Ƙarya ne, sharri ne, ba daidai ba ne. Kamar yanzu a satin nan kawai sai aka yi min waya na mutu, daga Ghana, daga America, daga Jamus, daga Faransa, daga China, duk inda musulmi suke, waɗanda suke bibiyan mu. Wasu na ga ana ta karatu kuma gashi wani ya sa gawa ana mata sallah, yana Allah ji kan malam Daura, Allah sarki ba Allah ya mutu. Eh, har yanzu sai a ɗauko inda malamai suka yi ta'aziyya, sai a dinga sai a yanke a ce a sa hoto na, a ce gashi malam suke wa ta'aziyya. Ana ta sa to ku jira mana, ba lokaci ba ne, in lokaci ma sai an faɗa. Lokacin ya yi shi ne shi lokaci ba kai kake jiransa ba, shi yake jiranka, da lokaci ya yi tafiya za yi. Amma sai ga to wai to me ake so a ce? To gaggawa ake ka mutum ne ko kuma ya faru ne? Sauri sauri suke mu tafi. In lokacin tafiya ya ku yi haƙuri, in lokacin tafiya ya za a tafi. Amma kai ai ta zuba abubuwa, ai ta zuba abubuwa, mutane sai waya suke. Wani babban malami a Ghana ma shi ta bai yadda ba, sai da aka haɗa ni da shi, wani yana Abuja ya kira ni, aka yi menene ake kiransa? Eh, conference, aka conference, sai da ya ganni ya tabbatar, ya ji muryata ya tabbatar lalle, saboda mun ya yawa sai a tashi sai a ta nuna taron jama'a, an taru an ɗauko gawa, sai a sa hoto na ce Allahu akbar, Allah sarki. Akwai wani ma ni fa nake yin sallar, wani ne ya rasu, ni nake masa sallah, ni ne a gaba, amma shi ma kuma aka sa hoto na kuma aka ce ga mala ya mutu. To wannan abubuwa duka ba to yanzu ya za ka yi da wannan? Ka rasa to shi followers yake so ko me dai, ko sauri yake ga na tafi ne ko me ne sahur Allah Allah. To ya ka rasa menene dai. To wannan abubuwan duk ba abubuwa ne na gaggawa ba. Ba wani rai da za ta mutu sai lokacin ta yayi. Ko Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, amma kana nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da za ta mutu sai ajalinta yayi. In ajali yayi, ko ana tafiya ko ana zaune, ko an shirya ko ba a shirya ba, ko ana abu mai kyau ko ana mummuna, kawai lokaci ya tafiya ake yi. Wannan ba abu ne sabo ba da aka a kwantar da hankali.